نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire, a wannan tasha tamu ta Africa TV, a wannan shiri namu na Mata na Gari. Kamar yadda muka sani, shiri ne da ke zaburar da mace musulma ta gane irin ainihin tagomashi da kuma irin gata da addinin musulunci ya yi mata, sannan kuma ainihin ta bi Allah sau da kafa don ta samu rabauta da rabo mai kyau ranar gobe kiyama. Da haka muke ɗauko tarihin mata a gurin al'ummai da kuma addinai a baya don ya gwada mana cewa yaya suka samu kansu, yaya ya mace ta samu kanta a wayannan gurin, a gurin wayannan al'ummai ko kuma a gurin wannan addinai, domin mu kwatanta shi da kuma ainihin yadda ya mace take a addinin musulunci. A kamar yadda kuka sani, bakon shirin namu shine Malam Ahmad Atiq Awwal, wanda shi muke tattaunawa da shi a wannan maudu'i. Yau ma malam ya bakunce mu a wannan fili namu. Malam, barka ka dai da zuwa wannan fili namu.
Barka dai Malam Usman. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallon mu, idan za ku iya tunawa, a shirinmu na baya mun ɗauki al'ummai da dama kuma mun ji irin yadda mace aka gallaza mata, aka bata wahala, aka ɗauke ta ba koman komai ba. A shirinmu da ya gabata na ƙarshe mun fara ɗaukan abin da ya shafi mace a wurin addinai, addinin Yahudanci da addinin Nasaranci. Malam ya fara mana magana akan abin da ya shafi yadda addinin Yahudanci ya ɗauki mace, ta yadda ya ɗauke ta ita ce kamar wacce ita ce sababin saɓon Allah na farko. Malam ya fara mana bayani akan haka, lokaci bai ba mu dama ba muka katse, wanda insha Allahu a nan za mu ɗora. A malam, kamar yadda muka za ka iya tunawa, shirinmu da ya gabata ka ɗauko mana bayani akan yadda addinin Yahudanci yake sawwara ko kuma yake gwada ya mace ya take, wanda ka fara mana bayani akan cewa addinin Yahudanci yana ɗaukan ya mace ita ce kamar sila, ita ce sababin ainihin sabo na farko, ko ita ce shaiɗaniyan ma da ta tunkuɗa Sayyidina Adam, mahaifinmu Annabi Adam, zuwa ga wannan sabo.
Na'am.
Lokaci ya ƙure mana akan insha Allahu dai wannan matashiyar akan ta za mu tashi insha Allahu a shirinmu na yau.
Na'am, to alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina sake maraba da masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri na Mata na Gari da ke zuwa daga wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3.
Na'am.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma wannan tasha albarka, ya datar da kuma waɗanda suke tsaye a kanta.
Amin amin. Amin amin.
Tabbas kamar yadda muka fara bayani a shirin da ya gabata, a addinin Yahudawa wato rayuwar 'ya mace da kuma matsayinta bai canza zani ba daga yadda take a cikin al'ummun da suka gabata. Domin kamar yadda ka ambata Malam Usman, mun ji cewa a cikin littattafan Yahudawa musamman Attaura wadda suka canja ta kenan, Old Testament kenan, ya zo a cikin abin nan the Book of Genesis, mun faɗa a shirin da ya gabata chapter number 3 paragraph na 11 zuwa na 12 cewa mace ita ce sanadiyar duk wani saɓo, domin ita ce ta tunkuɗa Annabi Adam alaihi salam har ya ci daga wannan itaciya da Allah ta'ala ya haramta.
Mm. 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 Eh, sosai. Mm. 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 Na'am.
Kuma mun yi bayanin cewa wannan canja haƙiƙa ne da juya asalin yadda al'amarin yake, saboda Alƙur'ani ya ba mu labarin cewa dukkansu su biyun shaiɗan ne ya rinjaye su, ya ruɗe su har suka kai ga cin wannan itaciya, musamman yadda muka kawo cewa Alƙur'ani ya ta amfani da lamirin mutum biyu ko fa waswasa lahuma shaitan fadallahuma bi ghurur wa qasamahuma ko falamma dhaqa ash-shajara.
Sosai. Yadda abin ya kasance, eh. Ya rinjaye su, ya ruɗe su. Sosai kuwa. Mm. Mhm, sosai. Inni lakuma lamin. Mm.
Mun gabatar da wannan.
Sosai.
Har ila yau Malam Usman, Yahudawa suna ma mace kallon cewa wata halitta ce wata take ba ta da wata kima.
To.
Kuma duka wannan ya samo asali daga waccan mummunan aƙida tasu ta farko.
Ne sosai sosai.
Don haka suna ma mace kallon cewa matsayinta ba shi da bambanci da matsayin bawa.
Mm. To.
Don haka sun halatta ma uba duk abin da yake so da 'yar shi zai iya saida ta kamar yadda yake saida bayin shi.
Yayi. Mm.
Don haka mallakin shi ne sai da ya da ita.
Subhanallah. Mm. Sai yadda ya yi da ita.
Wannan kuma abu ne da yake a rubuce a cikin littattafansu ƙwarai da gaske, kamar yadda ya zo a The Book of Exodus, shi ma a chapter number 3 paragraph number 8.
A cikin littafinsu. Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Duka wannan bayani yana nan, duk wanda yake buƙata zai iya komawa cikin wannan littafi nasu, zai ga wannan bayani inda suke halatta ma uba cewa in buƙata ta kama zai iya sai da 'yar shi mace ya karɓi kuɗin ya bukatun shi na gaban shi.
Mm. Littafi. Mm. To.
So kaga duka wannan yana nuna mana irin kallon da suke cewa ba ta da wata kima, ba ta da bambanci da akuya ko tunkiya da ake sayarwa a kasuwa, wal iyazu billah.
Subhanallah. Ba ta da wani 'yanci, ba ta da wani sosai kuwa. Sosai kuwa sosai.
Kuma wannan ya saba ma asalin karramawa da Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya ma ya mace a matsayinta na ɗan adam.
Allah ya sauka, Allah ya sosai. Mm.
Allah ta'ala ya karrama jinsin bani Adam ga baki ɗayan shi.
Sosai. Sosai.
Har ila yau abin da ya shafi a aurar da ya mace a wurin Yahudawa, nan ma dai mace bata taɓa samun jin daɗi ba a wannan ɓangaren.
Na'am.
Kaga dai aure wani abu ne a rayuwar mace da take yake a matsayin wani buri nata mai girma, wanda kowace mace tana burin ta ga ranar aurenta ƙwarai da gaske, saboda a lokacin mace tana ƙara samun wani 'yanci ne, saboda za ta samu cin gashin kanta a gidan mijinta, ita ce za ta zama sarauniya, ko ba haka ba ne?
Mm. Sosai kuwa. Za ta sosai. Duk yadda ta kai kuwa. Mm. Mm. Sosai. Mm. Sosai.
Sai abin da take so za ta dafa, ita ce take gudanar da gidan.
Mm. Sosai.
To amma a wurin Yahudawa tun a karon farko lokacin da za a aurar da 'ya mace, Malam Usman, za ta fara fuskantar barazana da tozartawa, saboda sadakinta da ya kamata a bata
Za ta fara fuskantar wasu abubuwa. Subhanallah. Mm. Mm. Ba nata ba ne.
ba nata ba ne, mahaifinta shi za a danƙa mawa, ko kuma babban ɗa ko babban wa a lokacin da babu mahaifi shi zai karɓi wannan sadaki.
Subhanallah. Sai zai karɓa. Mm. To ai ka san dama. Mm. Mm. To kamar dama ɗazu da kai maganan cewa dama ai su sun ɗauki shi mahaifi ma yana da in ya ga dama zai iya siyar da ita ma abin shi dan ya karɓi sadakinta ma ai ba la haula wala.
Ƙwarai da gaske zai iya saida. So don haka su a wurinsu, ƙwarai da gaske, don haka su a wurinsu aure ana yin shi ne a matsayin wato kaman wani yarjejeniya ta mallakawa, ba ta aure ba.
Mm. Ma'ana yarjejeniya tsakanin mijin da uban.
Uba, miji da uba, yauwa, kamar zai sayar mishi da ƴar shi ne.
Eh, yashi.
Shi yasa su a wurinsu akadin aure aqdu siyada ne, ma'ana za a sanya mijin ya zama shine kaman wato sayyadi ko shugaba a kanta.
La haula wala quwwata. Mm. Eh sosai, ita dai tana ƙasan shi.
Ba wai shugabanci da ƙawama irin wadda addinin musulunci ya ba wa miji ba, a'a, ma'ana shi wannan mijin zai zama shine mai cikakken mallaka akan ita wannan macen.
Mm. Sosai.
To kaga dai ba mutuntawa ba karramawa a nan ko kaɗan.
Babu gaskiya babu.
Haka an muka tashi in muka kalli ɓangaren abin da ya shafi gado, mace a wurinsu ana lissafa ta ne cikin kayan gado.
Mm.
Wannan haka yake a cikin littattafansu, kamar yadda ya zo a cikin The Book of Deuteronomy.
Ita macen. Mm.
Shi ma wannan magana tana nan a wannan littafi, sun ambaci cewa mace ba ta da gado, bal ita ma ana lissafa ta ne cikin kayan gado.
Mm.
Da haka 'ya'yan mutum suna da 'yancin su gaji matar shi da ya bari a matsayin kayan gado.
Subhanallah. To kaga wannan ai yayi kama da ma jahiliyyar ina da ake ciki.
Kwarai da gaske. To ai dama shi ita jahiliya ai duk abin nan alkufru millatun wahida.
Eh wai in ka kalli ma wayanda ba su da addinin ma sai ka ga da masu addinin da marasa addinin ba wani gata dai da mace ta samu a ciki.
Kwarai da gaske, ba wani bambanci, ba wani gata, ba wani gata ko kaɗan, bata canza zani ba.
Allah ya sauka. Mm.
Haka idan mijinta ya ainihin mutu, to a nan ma ba ta da haƙƙin ta fita waje ta je ta auri wani mijin daban, sai dai ta auri wani mutum daga cikin dangin wannan mijin nata da ya mutu.
Mm. To. Mm. Ba ta da dai wata hurriya, ba ta da wani ɗiyauci da zai ba ta daman.
Kwarai da gaske, sosai kuwa, sosai kuwa. In kuma yana da 'ya'ya maza, to su ne suke da haƙƙi su aure ta, kamar yadda dai Larabawa suke a jahiliya.
Mm. Larabawa suke yi sosai.
Babban ɗa shi zai mallake matar uban shi.
Mm. Subhanallah.
So don haka kai tsaye kawai automatically ita ma za ta shiga cikin lissafin a ainihin wato a gadon uba ne.
Mm. To wannan dai in yana nuna min cewa kenan malam, mace bata samu wata gata ba A addinin Yahudanci.
Ko kaɗan, ko kaɗan. Kuma wannan bayanin da muke, Malam Usman, shi ma zai kyau mu ambaci a marji'i ko reference a kai. Shi ma wannan bayani yana nan a cikin Old Testament, ya zo a cikin the Book of Numbers, Sifrul Adad kenan ko?
Eh, sosai kuwa. Eh to, ka san masu kallon mu. Eh, Sifrul Adad, eh.
Yawwa, ya zo a nan a chapter 36, shi ma paragraph 8.
Eh, sura ta 36 kenan, aya ta 8.
Wannan yawa sura ta 30, yawa sakin layi ko na 8 ko aya kenan za mu ce ko?
Eh, aya suke ce masa aya na 8.
Yawa, aya, verse number 8 kenan.
Eh.
Yawa, so don haka idan mutum ya koma zai ga wannan shari'a tana nan a rubuce a cikin Old Testament. Kuma kaga automatically, Malam Usman, wannan bayanan da muke yi fa kusan zai hau kan Kiristoci.
Sosai, tunda su sun yadda da attauran da kuma New Testament.
Saboda me? Saboda su sun yi imani da Old Testament, Attaura ko, da kuma New Testament wanda shine Injila.
Eh, sosai kuwa.
So don haka kai tsaye duka wannan yana hawa kan Yahudawa ne da Nasara.
Sosai kuwa, sosai.
Saboda addinin su duka yana da alaka da juna kai tsaye.
Da juna sosai. Musamman ma littafin nasu da suka yi imani da shi su Nasara ko kuma Kirista, ai combination ne, haɗaka ce ta attaura da kuma Linjila ya fitar da Bible, kuma sun yi imani da shi.
Ƙwarai da gaske, ta Attaura da Injila, ƙwarai da gaske sosai. Saɓanin su Yahudawa, kaga su ba su imani da Injila ba.
Su Yahuda su ai su da attaura kawai suka yi imani da shi.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
So haka Malam Usman, in muka kalli abin da ya shafi yanayi na ɗabi'a da yake samun mace na jinin al'ada da yake samunta. A wurin Yahudawa, daga lokacin da mace ta fara jin alaman jinin al'ada zai zo mata, to tun daga lokacin ta zama najasa.
To,
Ta zama najasa, don haka suka rattaba wasu hukunce-hukunce akan wannan yanayi da ta shiga. Farko dai ba za ta zauna wuri ɗaya da mijinta ba, sai dai ta koma, ko a gida ɗaya ne, sai dai ta koma wani ɗaki daban.
a gidan da to
Su ba su tsananta ba kamar yadda muka ambata a baya, wasu al'umma su wajen gari ma ake fitar da ita.
a baya, wasu al'umma su wajen gari ake kai ta tabbas.
Za ta iya zama a cikin gidan, amma dai ba za ta zauna da shi a ɗaki ɗaya ba, ba za ta kwana da shi a gado ɗaya ba, ba za ta ci abinci tare da shi a teburi ɗaya ba, sannan ba za ta taɓa wani abu da hannunta ba ta miƙa mai ya karɓa. Saboda me? Saboda ita najasa ce.
Subhanallah.
Ba zai sha daga sauran ruwan da ta sha ta rage ba.
A to tunda ba zai taɓa abin da ta taɓa ma ya zama na sha, balle kuma abin da zai zama
To ka gani, ka ga wannan al'amari ai yayi muni. An mai da ita tamkar wato wani kayan ƙazanta, wani abin ƙyama da ake gudun shi.
sosai kuwa. Kuma wani abin da ba ita ta yi wa kanta ba, haka Allah ya halicce ta da shi.
To abu ne na ɗabi'a, kuma abin nan da ya taƙaita ne a wani ɓangare na jikinta, kuma wani ɗan lokaci taƙaitacce da zai zo ya wuce.
Ɗabi'a ne Allah ya halicce. Lokaci kuma wani lokaci ne sosai sosai.
To wannan yanayi a cikin shi ya mace ta rayu a ƙarƙashin shari'a ta Yahudawa, da kuma wannan maganganu da muke ambata, mun ambaci ga reference nan, har yanzu yana nan a rubuce a cikin littattafansu, ko da suna da'awar cewa ai ba haka ba ne a yanzu, amma dai wannan shine abin da yake a rubuce a cikin ainihin littattafansu.
Sosai kuwa, sosai. Eh to a kasan za su iya yin da'awar cewa ba haka ba ne, tun da shi addinin dama yanzu ya zama akwai waɗanda suke da saitara akan shi wanda za su iya caccanja wasu abubuwa a wannan.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske, tunda su yanzu ma galibi zaka samu a ai da yawan mutane daga cikinsu ma sun bar addinin ma, kawai suna amsa shi ne a matsayin suna.
A sosai kuwa, sun bar sunan addinin ne amma ba sa yin addinin.
Yawanci a secularism, almaniya ta riga ta mamaye da yawa daga cikin ƙasashensu, shi yasa zaka samu a da yawansu ma in Kiristoci ne ba cocin suke zuwa ba, in Yahudawa ne ma wasunsu ba ma ibada suke ba, duk da Yahudawa sun fi Kiristoci a riƙe addini.
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa. Ba sosai. Ba addinin suke sosai sosai.
Har yanzu su akwai waɗanda da yawa suna kan addinin, amma in muka koma ɓangaren Kiristoci, wanda su ne dama addinin da za mu yi magana a kansu nan gaba, za mu ji akwai nau'i na kamanceceniya, Malam Usman, tsakaninsu da Yahudawa.
Insha Allah. Eh. Eh to ai kamar yadda ka faɗa, duk abin da ka faɗa dangane da abin da ya shafi Yahudawan nan fa, to Kirista sun yarda da shi saboda sun yarda da attaura.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa,
Ma'ana duk abin da yake cikin attauran nan su ma sun yarda da shi.
gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To Allah ya sauƙa.
Don haka kai tsaye yanzu, Malam Usman, za mu tsallaka abin da ya shafi Kiristoci.
Na'am.
Ban sani ba ko da sauran lokaci.
Na'am, bismillah. Eh, za mu fara ko da lokacin bai kai mu ba, insha Allahu a cikin shirinmu na gaba za mu ƙarasa.
Yawwa, to in muka dawo kan addinin Kiristanci, za mu ga cewa kamar yadda muka ambata a baya dai, duk waɗancan abubuwan da muka ambata a wurin Yahudawa kusan yana lizimta yana lizimtawa Kiristoci, tunda sun yi imani da littafinsu.
Wa Kirista. Na Kiristoci sosai kuwa.
To amma in muka dawo su a ƙashin kansu, su ma Kiristocin, za mu ga cewa su ma suna mamace a irin wancan kallon ne. Domin a wurinsu akwai dama wannan aƙida da suke da ita ta aslul khati'a, the original sin ko, cewa tun daga lokacin da Annabi Adam ya ci daga wannan itaciya da Allah ta'ala ya haramta mishi, tun daga lokacin zunubi yake bin zuri'ar 'ya'yan Annabi Adam.
Sosai. Yake ta bin 'ya'yan shi, eh.
Don haka ko da yau aka haifi mutum, To yana nan tattare da wannan zunubin ko shi yasa suke da aƙida ta baptisma ko da ake yi wanda za a je a wanke mutum, da kuma aƙida ta born again da suke da ita, wai ana haifan mutum ya zama born again Christian wanda kamar sabon haihuwa, da aƙida da suke da ita ta wannan salvation ko
Wannan zunubin yana nan tare da shi. Sosai kuwa. Duk dai sosai sosai. Balma babbar aƙidar tasu da suke da wannan dai wannan crucifying da aka yi wa shi annabi wannan Jesus.
yawa da crucifying da aka yi na Jesus, kamar yadda suke rayawa cewa ya yadda da haka ne saboda ya tseratar da mabiyan shi ko 'ya'yan shi daga wancan zunubin na asali da suke ɗauke da shi.
Sosai kuwa. Sosai sosai
Wannan mummunar aƙida ce wadda addinin musulunci bai yadda da ita ba, saboda addinin musulunci la taziru waziratun wizra ukhra, haka Allah ta'ala ya nuna mana, wata rai ba ta ɗaukar laifin wani rai.
sosai kuwa. Ai malam a sosai a al'adance ko kuma a hankalce ma sai ka ɗauka ka ce ya za a yi waɗanda suka yi zunubin nan fa, in ma sun yi zunubin, mun ɗauka sun yi zunubin, annabi Adam ne da Hauwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya gafarta musu.
Ƙwarai da gaske,
To me yasa duk yawwa, me yasa duk zuriya da za su zo baya?
ƙwarai da gaske, sun tuba, Allah ta'ala kuma ya ansa tubarsu. Su ne wanda tun kafin a su zo duniya aka yi wannan zunubin, ta ya za a ce za a ɗora musu? To kaga wannan akwai nau'i na tuhuman Allah subhanahu ta'ala da ma zalunci kenan, ta'ala Allahu an zalik, wanda kuma za a kama daban.
Yawwa, to ka gani yanzu sosai kuwa, sosai. Wanda ya yi laifi daban, wanda aka kama daban.
To kaga wannan rashin lissafi ne.
Allah subhanahu. Kuma har yanzu idan ka kalli ma abin tukuna sai ka ce to mun ji waɗanda suka wuce a baya, shi wanda aka yi crucifying ɗin nashi, wanda aka gicciye shi ya ɗauke zunubi. Tayyib, waɗanda suke yani mu da muke yanzu fa, mu waye ya ɗauke mana namu?
To gaskiya ne, ƙwarai da gaske, sosai kuwa, gaskiya ne.
Ko za a ce mu ma duka mun shiga? Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu dai da irin wannan. Sai ka rasa yaya hankali yake yadda da irin wa'annan abubuwan.
Amin, amin ya rabbi. Ƙwarai da gaske. To ai ka san wani lokaci dama idan hankalin ya doɗe sai ga abu wanda yake ƙarara zahiri, amma sai ya kasa fahimta.
Zahiri kana ganin shi. Eh, sosai sosai. Ko da yake suna da wata aƙida dama, ai in aka gaya maka abubuwa hankali ya ƙi yadda da wannan abun, sai a ce a baka da Holy Spirit baya tare da kai, saboda haka ba za ka iya fahimta ba.
Allah ya kiyashe mu. So to ka gani, Allah ta'ala ya sauke. To don haka dai saboda wannan aƙida da suke da ita ta original sin, suna ganin cewa mace ita ce silar wannan asalin zunubin.
Irin dai aƙidar Yahuda.
Irin dai waccan aƙidar ta Yahudawa, suna ganin Hawwa, ummuna Hawwa, ita ce ta tunkuɗa Annabi Adam ta ja shi har ya kai ga cin wannan itaciya, don haka ita ce silar wannan zunubi.
Na'am.
Don haka mace a wurinsu mataimakiyar shaiɗan sunanta, saboda ita ce ta taimaka ma shaiɗan akan aikin da yake so.
Na'am. Subhanallah.
Allah ta'ala ya sauke wannan mummunan aƙida tasu. Shi yasa sun kasance suna mu'amalantar mace mu'amala ta ƙasƙantarwa.
Amin.
Shi yasa daga cikin karantarwarsu shine a baya mace ba ta da 'yancin ta magana a cikin coci.
To.
Idan ta shiga coci sai dai kawai ta tsaya ta saurari abin da ake faɗa, ba ta da 'yancin da za ta yi magana. In tana da wani abu da take so ta tambaya, to sai dai ta bari in aka je gida sai ta tambayi mijinta.
To.
Amma a cikin coci, saboda ita najasa ce, ba za ta yi magana ba.
Ba za ta yi magana ba.
Ƙwarai da gaske. Wannan shine asalin aƙidar da suke tafiya a kai.
Subhanallah.
Daga baya dai, tun da ka san addinin nasu dama addini ne da ake wasa da shi.
Yana ɗaukan canji koyaushe, ana wasa da shi, a ƙara wasu abubuwa, a rage wasu abubuwa.
Yawwa, akwai abubuwa da yawa da sun canja su. Yawwa, akwai abubuwa da sun canja su daga baya, amma dai wannan shine abin da suka tafiya a kai a tsawon tarihinsu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sannan in kan muka koma ɓangaren abin da ya shafi aure, coci ta kasance tana siffanta alaƙa ta aure ta zamantakewa a matsayin wata alaƙa ta najasa.
Sosai.
Suna ma aure kamar wani kallon ƙyama, suna gani abin ƙyama ne a ce mutum ya auri mace saboda mace najasa ce a wurinsu. Wannan ne ya sa a fada-fada ɗinsu suke guje ma aure, suke rahbaniya ko wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim, haka Allah ta'ala ya ce wata rahbaniya, ruhbaniyanci ne da suka kirkiro da Allah bai dora musu ba.
Manyan su ba sa yin aure. Eh eh eh. Nifta da auha. Sosai.
Kuma fa ma ra'uha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye wannan saboda sun saba ma ɗabi'ar ɗan adam.
Haqqa ri'ayatiha sosai. Ai ba zai yiwu ba ma.
Wa mukalliful ayyama didda tibaiha mutatallibun fil ma'i jadwata nari.
To.
Mutumin da yake ƙoƙarin ya kallafa ma ɗabi'a abin da yake ya saba mata, to yana ƙoƙarin ya kaman ya ce zai sa garwashin wuta ne a cikin ruwa kuma ya ci gaba da ci.
Kuma ya ci gaba da ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai, shi yasa ai gashi nan kullun abin kunya yake fitowa daga cocin nasu.
Ba zai taɓa. Wallahi sosai sosai sosai.
A samu fada-fada manya a babban cocin Katolika an kama manyan fada-fada suna lalata da ƙananan yara.
Allah ya sauka. Allah ya sauka.
To kaga duka wannan yana daga cikin kallafawa kai abin da shari'a bata zo da shi ba. To da haka suna kallon alaƙar aure a matsayin alaƙa ce kamar ta najasa, da haka ya kamata manyan jagororin addini su guje mata.
Sosai. Ta najasa. Shi sa su manyan kasi. Subhanallah.
Har ila yau Malam Usman, a shekara ta 581 na miladiya, ƙwarai da gaske, akwai wani taro, wani conference da suka taɓa yi, suna kiran shi da Majma' Macon, Macon Conference.
Na'am. Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh.
A wannan taro, wai taro ne aka yi na manyan jagororinsu na duniya a tattauna a kan shin Mace cikakkiyar halitta ce mai ruhi da hankali wadda ta cancanci mata ibada ta bauta ma Allah, ko kawai gangan jiki ne ba tare da ruhi ba?
Eh, ko kuma La haula wala quwwata illa billah. Kuma dama malam
A ƙarshe sakamakon da aka fitar da shi a wannan taron shine cewa mace kawai gangan jiki ce ba tare da ruhi ba, don haka ita ba ma a lissafi da ita.
Baruta ma ba a lissafa ta a ciki.
Sai daga baya-baya ne aka zo aka sake yin wani taron a Faransa, shi ma aka wani conference ɗin aka tabbatar da cewa a mace ce mai hankali, tana da ruhi, amma kuma ba ta da kima kamar namiji.
Tana da ruhi.
Kaga dai har yanzu dai tana nan bata canza zani ba.
Duk dai bata canja zani ba.
Wannan kallon mara kyau da ake wa mace har yanzu dai shi ɗin ne.
Shi ɗin ne dai bai canja ba.
So na haka wannan ita ce mace a addinin Kiristanci.
Kuma da sunan addini, abin da ya kamata ma mutane su fahimta da sunan addini, domin yana daga cikin za mu iya cewa maɓuɓɓugar addinin Kiristanci shine irin waɗannan tarurrukan da ake yi. Domin za a iya yin taro in aka samu kikikaka akan wata matsala tsakaninsu, sai a ce to mu yi taro.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa, ƙwarai,
In aka yi taro sai abin da aka karrara ya zama hukunci, ya zama hukunci
ƙwarai sosai, su ne majami, ƙwarai da gaske sosai. Har tashi kanshi Bible ɗin akan yi taro a yi muraja'a shi, a caccanja wasu abubuwa, tunda dama addinin nasu addini ne na wasa.
sosai. Sosai.
Allah ta'ala ya kiyashe mu. Ta a taƙaice dai Malam Usman, wannan ita ce rayuwar mace a cikin addinin Kiristoci.
Amin, amin.
Don haka muke ƙara jan hankalin 'yan uwan mata su faɗaka, kada wani banasare, wani Kirista ya zo ya ce zai ruɗe su da cewa su suna rayuwa ta 'yanci ko kuma su ne 'yan gata da sauransu.
Sosai. Sosai, sosai.
Su koma su kawo su ɗauko mana littattafansu su karanta. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ko kul fa'tu bit tawrati wal injil fatluha.
Sosai. Burhanakum. Babban ma ka fatluha in kuntum sadiqin.
Haka za mu ce musu kamar yadda Allah ya kalubalance su a cikin Alkur'ani, ko to su kawo at-Taurat kamar yadda aka ce mai Yahuda qul fa'tu bit tawrati fatluha, to mu muna ce musu fa'tu bit tawrati wal injil fatluha.
Sosai kuwa. Su karanta mu ga.
Ku zo da at-Taura da Injila a karanta mu gani me karantarwar waɗannan littattafan akan abin nan, akan addinin Musulunci.
Wallahi kuma a sosai,
Amma fa at-Taura da Injilan da suka canja, domin at-Taura da Injila ta asali littattafan Allah ne, Allah ne ya saukar da su.
A'a, dama wanda yake hannunsu za su yi amfani da shi, ai wanda yake hannunsu shi ɗin za su yi magana da shi.
Ƙwarai da gaske. Oh, wanda yake hannunsu muke magana akai. Na'am, Allah ta'ala ya kiyashe mu.
Kuma amin, amin. Malam, idan ka kalli wani abu da yawancin mutanenmu musamman masu ruɗuwa da irin waɗannan mutane masu rajin kare haƙƙin mata ko rajin kare haƙƙin ƙananan yara, dama dai suna iya fitowa ne da kalmomi barraƙa, kalmomi masu daɗin ji a kunne, masu jan hankali.
Ƙwarai, masu jan hankali.
Ba sa lura da mutanen nan, waɗannan mutanen tukun da suke kiran mu zuwa ga wannan abin, daga ina suka fito ne tukun?
Gaskiya ne.
Da idan suka yi kallo kawai su ce wayannan mutanen fa daga Yahudawa sai ainihin Nasara, ma'ana daga Kirista sai wannan, sai kuma karnukan farantarsu wanda sun riga sun yi musu barbaran tunaninsu, an wanke musu ƙwaƙwale.
Sai kuma 'yan barandansu da karnukan farautarsu. Ƙwarai, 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 an wanke musu ƙwaƙwale sosai kuwa.
Taib, idan su ɗin wa'annan sun zanto cewa ga inda sun gane asalin, sai ce to menene addinin nasu ya faɗa akan ƴa mace?
Gaskiya ne.
Sai su koma kamar yanzu misali yadda kai mana bayani akan cewa yanzu ga abin da Yahudanci ya faɗa akan ƴa mace, ga abin da Nasaranci ko kuma Kiristanci ya faɗa akan ƴa mace.
Ƙwarai,
To sauran 'yan baranda su ma suna ɗaukan abubuwa ne daga mutanen da suke cikin wannan addinin. To me yasa mutane ko kuma masu ruɗuwa da ire-iren waɗannan abubuwan ba su yi tunanin cewa waɗannan mutanen addinin su ma bai gatanta ƴa mace ba?
gaskiya ne.
Bai gatanta ƴa mace ba.
Ƙwarai kuma Malam Usman, in ka kalla ma fa abun wani lokaci har da hassada ma.
Me kuke da shi da za ku gaya mana? Sosai.
Dama dai Allah ta'ala ya ba mu labari dama wadda kathirun min ahli kitabi ko law yaruddunakum kufaran hasadan min indi anfusihim.
A'a, wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim.
Hassada suke ma musulmai cewa Allah ta'ala ya datar da su, ya shiryatar da su, suke musu hassada.
Sosai kuwa.
To banda hassada ta shirya da suke ma musulmai, akwai hassada kuma da suke wa matan musulmai ta gata da suke ciki.
Sosai. Sosai kuwa.
Za ka samu wata a cikin su tuzuruwa ce fa, ta haura shekara 40 fa ba miji, amma kuma wai da sunan ita ce yar da'awar feminism.
Sosai kuwa. Akwai wata jarida da na gani.
Inda za ta samu wani ya lallabo a gefe ya ba ta goron gayyata cewa yana so ya aure ta, da gudu fa za ta sallama fa.
Ya aure ta. Ai baka sani ba, na gaya ma akwai wata jarida da na gani wata mata tana cewa wannan aƙida tasu ta feminism shi yasa ta zauna shekara 45 ba ta yi aure ba.
Ka gani.
Shekara 45 ba ta yi aure ba.
Ƙwarai, ai dai wasu suna nan suna dawo daga rakiyar wannan tafiyar ta ƙarya.
Eh, to ita sai da ta tafi ta tafi ta kai har shekara 45 a rayuwanta sai ta fahimci kai wannan abin duk shirme ne.
Sai ta gane cewa ashe ta daɗe tana yaudarar kanta.
Eh, wannan abin duk shirme ne kawai.
Ƙwarai da gaske. To shi yasa za ka samu mace Allah ya rufa mata asiri, tana gidan mijinta tana cikin gata da karramawa. Wata can da bata da aiki sai yawo akan titi da tafiye-tafiye na banza, ita ce wai take so, wai ita ce za ta yanto ta, ta samu ta yanta kanta, ta samu irin gatan da kika samu tukunna.
Wallahi ta zo wai ita za ta tsara miki rayuwa. Wannan shine, wannan shine. To malam, Allah ya saka da alkhairi, lokaci yana ɗaga mana hannu, insha Allahu za mu tsaya a nan gurin.
Amin ya rabbi, amin.
'Yar uwa da kike kallon mu a gida, wannan fa su ne mata a wurin al'ummai a baya, a wurin addinan da ba na musulunci ba. Ke da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki gata, ya saka ki a cikin addinin, ya sanya ki kina musulma, to ki kalli irin gatan da addinin musulunci ya miki. Kar ki ruɗu da irin wa'annan kiraye-kiraye da suke cewa addinin musulunci na tozarta haƙƙin mata. Addinin musulunci bai ba wa mata haƙƙinsu ba, babu addinin da ya ba wa mata haƙƙinsu kamar addinin musulunci. Bal ma za mu karanta, za mu a shirinmu na gaba insha Allahu za mu ji yaya addinin musulunci kuma yaya ya mace take a addinin musulunci. Ku kasance tare da mu insha Allahu. A madadin baƙonmu Malam Ahmad Atik Awwal, niya ku ne Usman Abubakar Saleh yake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai ƙara sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.